Indo, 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 wai kina ina ne ma tukunna ke da waɗannan tarkacen 'ya'yan naki? Me ya amfanin su idan ba za su fito su yi aikin gida ba? Ko baki san dama amfanin 'ya'ya mata ba kenan? Indo ce ta fito ɗaki hankalinta a tashi tare da cewar, haba malam, haba malam. Kullum kullum wannan kalmar ita ce a bakinka, sai ka ce ni ne na bawa kaina 'ya'ya mata. Allah shi ya bani 'ya'ya mata kuma na rungume su hannu bibbiyu, ina kuma son abuna a haka. Ba zan taɓa yi wa Allah butulci ba. Na rungume su, ina son abina a hakan. Iye, lallai inda wuyanki ya kai yanka. Wuyarki ya yi kauri, wato ma malam kike faɗawa haka ko? Cewar Lami kenan wacce ta fito daga ɗaki riƙe da ƙugu. Malam ya ce, ƙyale ta Lami, ƙyale ta, barne da ita, ai ta rena ni ne shi yasa, amma zan yi maganinta. Ladidi ce ta ce da dai ya fi kam domin renin ya yi yawa, ko mu ma ai yaran ba su bar mu ba. Ita da yaranta mu ma duka ba a bar mu ba. Ɗazu-ɗazun nan fa Kairat ta mini rashin kunya, kuma Maryam tana kallo amma bata ce ko ƙala ba. Da na yi magana ma sai zagina suka yi, kuma uwarsu tana ji ta leƙo daga ɗaki ko ƙala bata ce ba. Sallamar su ce ta katse mata maganar tata, a tare suka shigo, tuluruwa ne a kansu da alamu ma daga rafi suke. Fauzi ita ce a gaba sai Kairat, sannan Maryam da Juwairiya da kuma Hamdiya su ne a baya suka shigo. Kai tsaye suka shigo suka nufi babbar randar ruwansu za su juya ruwan da ke kansu. Lami ta ce, kaga irin rashin kunyar ko mala? Wato sun ɗebo ruwan ma sai suka nufi randan uwarsu ba su cika mana namu randunan ba. Da sauri Malam ya ce, kai ku dakata, ku dakata, ba ku da hankali ne? Wa'annan ba su ne manya a gidan nan ba da ba za ku fara cika musu randunan su ba? Ba tare da sun ce komai ba suka yi kwana suka juya a randan Lami da Ladidi. Kairat ce ta yi kunnen uwar shegu da zancen kawai ta juya a randar aminta abinta. Salati babba ya sake tare da ɗaukar sandan da ke gefen shehur geta da shi, sai dai amma kash bai same ta ba, ya ƙara da cewa, ja'ira, ba da ke nake magana ba ne? Da zaki kama juyar wannan yar jakar uba mai taurin kai? Shigewa ta yi ɗaki ba tare da ta ce komai ba. Ladidi ta ce, ai kaga abin ko? Kaga irin abin da nake faɗa ma. Wannan yarinyan ba ƙaramin fama muke da ita a gidan nan ba wallahi malam. Kaga rashin kunyar da uwarta ke koya mata kuwa? Gwandama da ta yi a gaban ka ka gani. Zan ci ƙaniyarta ne ai, ni kam ta ci gaba da rashin kunya a gidan nan za ta gani. Ba tare da Aminta ta ce komai ba ta shige ɗaki abinta, dama ba ma abociyar son magana ba ce. Sannan sauran 'yan matan ma suka bi bayanta. Babba ya ce, to gayyan zaman ɗaki kawai. Kuka kuka iya sai zaman ɗaki. Lami ta ce, ‘ya'ya mata ba? To in ban da ma menene jaraba ma? Ta ce ba ‘ya'ya mata ba, to ai dole ne kuwa su yi ta zaman ɗaki. Babba ya ce, iskancin banza iskancin wofi, da yanzu maza ne ai da duk na kwashe su na sa su a gaba mun tafi kiwo ko gona. Ai inda a ce yadda ‘ya'ya matan nan suke da yawa haka ‘ya'ya maza na suke da yawa, ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba. To me ma zai dame ni? Babu wanda ya sai gwada min yawan shanu a garin nan ko kuma yawan aikin gona. Ladidi ce ta ce, wallahi ko mala, ai da yanzu mun zama masu kuɗi, da yanzu mun zama masu faɗa a ji a wannan garin baki ɗaya. Lami ta ce, ai yanzu da yanzu sarautar da sarki ya raba ma da har ma da kai har da gidan nan, amma da yake ba haka ba ne shi ke nan ba a ba da kai ba, gashi an raba an mana wani irin yanayi ko a kalli gidan nan. Tsaki babba ya ba tare da ya ce wani abu ba ya kama hanyar fita yana cewa, ku daina tuno min da wannan batu don Allah. Kallon juna suka yi tare da sheƙewa da dariya sannan suka shige ɗakunansu. Malam Halliru shi ne mahaifinmu. Malam Halliru wadda muke kiransa da babba yana zaune ne a can wata ƙauyen da take ƙarƙashin hukumar Fufore wadda take jihar Adamawa a cikin garin Yola. Malam Halliru Bafulatani ne usul gaba da baya har ma matansa. Matan babba uku ne, Lami ita ce babba, ɗanta ɗaya ne a rayuwarta ya Amadu, saboda rashin ƙara haihuwarta ne yasa Inna wato mahaifiyar babbanmu ta ɗaga masa hankali sai ya ƙaro aure saboda ita tana so ta ga jikokinta da yawa. Baffa bai so ƙara aure ba, amma babu yadda ya iya ya ƙaro aure saboda umarnin mahaifiyarsa.
Saboda masifar inna da yayi yawa ɗin haka ya ƙaru, ta samo masa mai wata yarinya 'yar ƙawarta, wato Ladidi, inda aka aura wa Babba. Bayan Ladidi ta zo da shekara ne ta santalo ɗanta ɗan Liti. Daga nan ita ma bata ƙara haihuwa ba, sai bayan shekara 4 ta haifi ya Ismail, wadda muke kira da ya Ilu. A tsakanin ya ɗan Liti da ya Ilu ba ƙaramin rikici ake ba akan wai Babba ya auro waɗanda ba sa haihuwa. Daga nan kuwa inna ta shiga ta fita akan sai dai ya ƙaro aure. Ana rikicin haka kuma cikin ikon Allah sai kuma ya ba wa Ladidi, Allah ya ba wa Ladidi ciki. Amma kuma sai menene, ana haihuwar ya Ilu, inna ta ce ana mata gayyar maza a gida, babu ya mace ko ɗaya. Akan wannan rikici ne yasa kuma aka sake auro amminmu. Tun daga amminmu ta zo ta haifi Adda Maryam, to ba ƙaramin daɗi da farin ciki inna ta ba. Ga ta dai tsohuwa ce, amma gata na duniya babu wacce Adda Maryam bata gani ba. Bayan shekara 1 da rabi Ammi ta sake haihuwar Adda Fauziya, nan ma ba ƙaramin murna inna ta ba. Wani shekara 1 da rabi kuwa ta sake haihuwar Adda Juwairiya. To a nan ne kuma inna ta fara mita, wai haihuwarta ta yi yawa, gashi nan sai gayyar 'ya'ya mata take haifa. Babba ya ce, inna ke ce fa kika dage wai 'ya'ya mata kike so, Allah ya baki 'ya'ya mata kuma ki fara mita. Ni fa ba son 'ya'ya mata nake yi ba, wallahi inda kin bar ni ma da mata na su yi ta haifa min 'ya'ya maza, na fi son haka, mu yi ta kiwon mu. Amma waɗannan 'ya'ya matan ba abin da za su yi mini sai asaran kuɗina da zan dinga yi a kansu. Nan gaba idan sun tashi aure, tunda ne zan yi musu kayan ɗaki, sai dai su ce su sha kawai. Alhamdulillah. Farkon labarin namu kenan, wato 'ya'ya mata, littafin namu na yau kenan. Don haka nake cewa alhamdulillah. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya. Littafinmu na yau mai taken 'ya'ya mata, babi na ɗaya a cikin littafi na ɗaya. Haka kuma kada dai ku manta, mun rage yawan labari saboda wasu dalilai. Ai kuwa ana cikin haka suka sake fuskantar Ammi ciki ne da ita. Inna ta ce wallahi kar ta sake ta haifa mata ya mace, sun ishe mu haka. Tun daga nan kuwa mu ma muna da maza uku mata uku, to sai kuma gashi ta haifo namiji. Nan gaba ma aka sake haifo mace, sai ana yi ana surkawa. Ga wayancan juyoyin da Halliru ya ajiye, babu abin da suka sani sai dai su ci su sha, sai dai su ci su ƙoshi, su yi ƙaton ciki da kuma ƙaton kashi, ba su san su haihu ba. To wallahi idan Halliru bai yi hankali ba sai sun cinye masa ɗan jarin da yake da shi ɗin baki ɗaya. Inda sabo dai baki ɗaya an saba da wannan masifar na inna a wannan gida baki ɗaya. Tun suna amsa mata har suka daina. Idan ta shigo tana yi, sai dai kowa ta shige ɗaki ta ci gaba da sabgar gabanta. Ana cikin haka kuwa Ammi ta sake haihuwa, ta haifo Adda Hamdiya, inda tsana da tsangwama, hantara da kyara babu irin wanda bata gani ba a cikin gidan nan, tun daga kan inna har zuwa Babba, sai kuma su Ladidi da suka zama 'yan gaban goshi a gida. Daga nan kuwa abu ya ci gaba, zagi babu irin wanda ba a yi wa amminmu da yaranta. ‘Ya'yan kunika ake kiransu, kasancewar kansu ɗaya ne. Bayan shekara 1 da wata 2 aka sake haifo Ummul Kairi, wato ni kenan, wacce aka fi sani na da Kairiya ko kuma Kairat. Tunda aka haife ni kuwa komai ya daɗa cakuɓewa a gidan. Tsangwamar mu inda ya mugun ƙaruwa, mu dai a haka muka tashi cikin tsana da tsangwama da kyara. Ba mu san daɗin uba ba kwata-kwata a rayuwarmu. Haka Allah ya kawo mu lokacin da muka mallaki hankalinmu, muka san zafin kanmu, haka zalika kuma muka ƙudurta aniyar ƙwato wa mahaifiyarmu ‘yancinta a gidan aure. Sannan haka zalika muka ci alwashi sai mun gwada wa Babba da inna cewa ‘ya'ya mata ma rahama ne. Haka yake. To shikenan, yanzu fa za a fara labarin ‘ya'ya mata. Sai mu garzaya zuwa cikin labarin domin jin cikakken labarin ‘ya'ya mata. A duk faɗin gidan babu wacce tafi ƙarfin kowa irin Kairiya, saboda Kairiya kwata-kwata ba ta ɗaukar renin hankali, ba ta ɗaukan wulaƙanci ko renin matan babban nan nata. Ita har babban ma idan ya mata, to wani lokaci ba barin shi take ba, balle kuma su inna.
Kai duk gidan ma Aminta kaɗai take gani da gashi a ido take ɗagawa ƙafa. To tun daga kan Adda Maryam zuwa kan Adda Hamdiya kuwa duk halin Ammi suka ɗauka, haƙuri ne da kau da kai, ba su son tashin hankali. Amma ita kuwa Kairat babu abin da ya dame ta da kowa. Haka zalika duk wanda ya mata fa to ba za a sha da daɗi ba. Duk wanda ya mata ita ma sai ta yi masa. Shi yasa Ladidi take matuƙar tsoron taɓa ta, ko da babba ma babba da kanshi tsoro yake yi. Gaza haka zalika Ladidi ba ta tsoron babba kamar yadda ma take tsoron Kairat, domin kuwa Kairat ba barinta take yi ba, tana mata za ta rama. Kuma gashi ita ce karama duk gidan, amma ta fi kowa bala'i da masifa. Shi yasa mutane da yawa sukan ce ita ce ta ɗauko masifar inna sak, sannan kuma mutane sukan ce an haifi daidai da inna a gidan ɗin. Haka dai rayuwar gidanmu ta ci gaba da tafiya. Su addana Maryam ne kaɗai ake taka su a gidan, amma dai banda ni. Ranar wata Litinin da safe mun shirya za mu je makaranta. Adda Maryam ta shige kicin domin ɗebo kunun da za ta sha, kasancewar ranar girkin Lami ne. A kicin ta same ta tana zaune tana dama kunu. Tsayawa ta yi a bakin kicin ɗin riƙe da kofin kunu a hannunta. Ɗago kai da Lami za ta yi cike da masifa ta ce, "To uwar me ki kuma kike yi min ana?" Cikin nutsuwa Adda Maryam ta ce, "Dama zan ɗebi kunu ne." Tsaki Lami ta yi tare da cewar, "To ban yi da ku ba." Adda Maryam ta ce, "Saboda me?" Cike da masifa ta ce, "Saboda ban ga daman yi ba." Hayaniyarta ne jawo hankalin Baffa zuwa gurin su ya ce, "Lamiya, nake ji kina hayaniya da safen nan ne?" Cikin gadara Lami ta ce, "Rashin kunyar uwar rashin kunya mana, uwarta ce ta turo ta ta mini rashin kunya." A fusace Baffa ya ce, "Rashin kunya dai." Da sauri Adda Maryam ta ce, "Baffa, ba haka ba ne, ba rashin kunya ba ne, ban yi mata rashin kunya ba, kuma sai mata ne fa na zo karɓan kunu ne zan sha in tafi makaranta, shine ta ce wai bata yi da mu ba." Kallon Lami Baffa ya sannan ya ce, "Haka aka yi?" Kai ta ɗaga masa alamar e, ta ƙara da cewa, "Ai suna zaune a ɗaki suna jina ina ta kiciniyar ɗaura kunu, sun yi tsit a ɗaki kamar ba sa gidan nan. Inda uwarsu ne ke da aiki da ka gansu da sassafe sun fito sun ɗora girki, amma mu da yake sun raina mu sai dai su fito mu yi kawai su ɗauka su ce. Don haka ne ma ban yi da su ba. Duk mai son girki ya fito ya yi aiki da kanshi kawai." Da sauri Babba ce, "Kin yi daidai, dama me amfanin 'ya'ya mata a gidan nan in dai ba su fito su yi aiki ba?" Duka ya kai wa Adda Maryam, ta yi saurin kaucewa da gudu ta nufi ɗaki tana kuka. Duk abin da ake yi a kunnen mu ake yin shi, babu wacce ta leƙo daga cikin mu. Tana shigowa ta faɗo jikin Ammi tana kuka. Ammi ta bata haƙuri. Ina uwar ɗaki ina saka uniform na, ban ce musu komai ba. Fitowa na da na kai tsaye na nufi kicin, babu kowa a tsakar gida. Na isa kicin, nan ɗin ma babu kowa. Na dudduba ban ga langar kunu ba. Na sake waigawa ɗaya gefe ban ganta ba. Ai kuwa a can sai na hango na babbanmu a cikin kwano, a cikin kofin silban shi a rufe masa da murfinsa. Ɗauka na yi na juye a cikin langan kunun ɗin, domin na san idan na kai shi a kofin Ammi za ta ce na mayar masa da kofin na yi. Na mayar masa kofinsa, na rufe masa kununsa, na ɗauko na juye na ajiye masa kofin, na rufo kai tsaye na shige ɗaki. Na samu a daidai lokacin inna ta fito da ₦20, wanda kenan shine kaɗai ta tashi wai gashi mu sayi kunu mu sha mu tafi makaranta. Ajiye langan kunun na a gaban su, na ɗauko kofuna na zuba ma kowa nashi. A hankali Ammi ta kalle ni sannan ta ce, "Kairiya, ina kika samo kunu?" Ba tare da na kalle ta ba na ce mata damawa na yi. Shiru ta ba tare da ta yarda da abin da na ce mata ba. Muka sha kunu, muka ɗauki langan da kofuna muka wanke, muka mayar wa da Lami da langan, sannan muka tafi makaranta.
Bayan Babba ya dawo ne Lami ta tafi ta ɗauko masa kununsa. Tana ɗaukan kofi ta je shi wayan, sai ta buɗe ta ga babu labari, babu kunu, babu labarinsa. Da salati ta fito tare da tafa hannu. Babba ne ya fara leƙowa tare da cewar, "Lafiya na ji kina salati?" "Dole ka ji ina salati malam, tunda kunun nan yayi kafa a gidan nan," cewar Lami da ke tsaye a bakin kicin. Babba ya ce, "Ban gane kunu yayi kafa ba, Lami." Lami ta ce, "To na ajiye maka kununka a kofinka, na zo na tarar da babu shi, sai zallar kofi kawai aka bar min." Ammi da ke cikin ɗaki tana ji gabanta ya faɗi tare da cewa, ajiyar zuciya kawai ta, kar dai kunun nan Kairat ɗin ta kawo mana, dama kuwa na san haka ne, na babansu ta juye musu, na shiga uku. Maganar Lami ne ta katse mata tunaninta da take, na san duk gidan nan babu wanda ya isa mini wannan juyin juya halin sai Ilu, kuma wallahi zai dawo ya same ni a gidan nan, shegen yaro mara tarbiyya.
Allah sarki.
Cikin hanzari Ladidi ta leƙo tare da cewa, "A'a yaya, wallahi karki ƙara aibata min yaro, wallahi ko da wasa karki ƙara. Yaushe Ilu ya dawo gidan nan balle ma ya juya miki kunu? Da Allah ta rufa min baki akan baki kika saka shi ba," cewar Lami. "Ni ban taɓa ganin banzan uwa mai sa ɗanta sata kamar irin ki ba ma wallahi." Tsalle Ladidi ta yi ta riƙe ƙugu cikin fitsara ta ce, "Wallahi yaya ki daina ganin ina ganin girman ki. Ina ganin girman ki wai ki ɗauka tsoron ki nake ji ko? To wallahi ba haka ba ne, ki shiga taitayin ki. Idan ba haka ba ko? Idan ba ke kike saka shi sata ba, uban wa yake saka shi? Shi meye ma baya yi? Shaye-shaye ba da shi ba, bin mata kaman bunsuru ba da shi ba. Wani irin iskanci ne ba ki aika shi yayi? Waye ya sani ma ko a nono ya sha?" Fashewa da kuka Lami ta yi wai Ladidi ta zage ta. A nan ne Baffa ya saka baki ya ce, "In dai akan kunu ne na yafe, kowa ta kama gabanta ta koma ɗakinta ta zamanta. Wallahi wallahi idan kuma na sake jin hayaniyar wata a gidan nan ko." Kan shi tsaye yayi gaba, sannan kowa ta koma ɗakinta suna habaice habaice wa junansu. Suna ta hurga wa junansu maganganu daga cikin ɗaki har aka ci aka cinye. Ammi dai bata leƙo ba, tana jin su a ɗakinta, sannan ta yi godiya wa Allah da ya sa komai ya zo daidai, komai ya daidaita, ya haɗe mata kan nata 'ya'yan, kuma ya sa abin da ake a gidan nan ya tsaya tsakaninsu. Bayan mun dawo ne daga makaranta, wannan kenan. Bayan mun dawo daga makaranta ne muka tuɓe uniform ɗinmu, ni da kaina na nufi kicin domin ɗauko mana abinci. Haka na ci gaba da aiki na. Na fito zan yi kicin bayan na cire uniform na. Ladidi ta fito tana son yi min magana amma tana tsoro dan bata ga fuskar hakan ba, domin ta fuskanta fuskan nan a haɗe yake. Kwanan da aka saba mana abinci, kwanon da aka saba sa mana abinci nan na nufa na buɗe, na tsaya na kalli kwanon sosai, sannan na ce, "Yanzu wannan ne abincin namu?" Cikin masifa da ƙarfin hali Ladidi ta ce, "Ubanku ne bai kawo hatsi mai yawa ba." Ba tare da na ce komai ba na fice daga kicin ɗin. A haka muka tattaɓa abincin nan muka ci. A ranar wata Asabar babu makarantar boko sai Islamiyya, kuma shi ma sai da yamma za mu je. Muna zaune tsakar gida dukanmu. Amminmu ba ta nan, ta je unguwa barar gyaɗa, wai barar gyaɗan da muke yi. A daidai ƙofar ɗakinmu Lami ta leƙo tare da kiran Adda Fauziya. Bayan Adda Fauziya ta je shine ta ce mata dama surfen gero za ta yi mata na kunun gobe, idan ba haka ba kuma babu abin karyawa. Ba tare da ta Musa ba ta ɗauki geron ta nufi inda turmi yake. Da hanzari na na taso na karɓe kwanon geron na ajiye ma Lami a gabanta, sannan na ce, "'Ya'ya mata suna da amfani kenan, tunda har za su iya miki surfen gero kuma ki sha kunu. Menene yasa ba za ki sa 'ya'ya maza su yi miki ba?" Cikin mamakin abin da na faɗa ta ce, "Iye, lallai yarinyar nan kin shahara, wato rashin kunyar naki har ya wuce kan Ladidi ya dawo kaina ko? To ni ba zan, wallahi saba miki zan yi." Da sauri na ce, "Ayya, ba rashin kunya ba ne, surfen ne ba za ta yi ba." Na ja hannun Adda Fauziya muka koma ɗaki na zaunar da ita. Adda Fauziya ta ce, "Kairat, ta ya za a yi ke mata haka?" Adda Hamdiya ta ce, "Wallahi Fauziya gwanda da ta mata haka, ba su da mutunci ne." Adda Juwairiya ma cewa ta yi hakan ɗin yayi, ki zaman ki, in ta yi niyya kar ta yi abin da za mu cimma. Sannan suka yi zaman su suka ci gaba da aikin da ke gabansu. Sake baki Lami ta yi tana ganin ikon Allah, wato yaran nan yanzu sun fara baki kenan ko? To wallahi ubanku zai dawo yau za ku sani. Ta faɗi haka a ranta, a zahiri ko cewa ta ba laifin ku ba ne, bari ubanku ya dawo da shi zan haɗa ku. Ko kallonta ba mu yi ba muka ci gaba da aikin mu. Washe gari da safe kuwa kamar yadda ta faɗa ɗin bata yi karyawar da mu ba yau dai kam dai kamar haɗin baki. Haka na bi ta har ɗaki, ban ganta, ban ga alamun mata shiga ba, wai ban ganta ba, alamu dai ta shiga bayi ne. Ɗaya daga cikin kofunan da suke wurin ɗin na buɗe na juya kunun da ke ciki, da alamu kunun ya Amadu ne, domin kuwa ba kofin Baffa ba ne, inda na juye na mayar mata da kofin kawai kamar da abu a ciki na waje. Muka je muka sha kunu wadda ya ji suga ba kaɗan ba, muka tanɗe baki, muka kama hanya muka tafi makarantar mu. Amadu ne ya shigo gida ko sallama babu, kan shi tsaye nufi ɗakin mahaifiyar shi tare da cewa, "Mama, ina abinci na?" Inda kofin yake ta nuna masa tare da cewar, "Gashi can a kofin ka."
Kunun nan kawai ya buɗe ya nufa tare da ɗaukar kofi ya je ta wayan. Tsaki ya ja tare da wurgi da kofin, sannan ya ce, "Mama, wannan wani irin iskanci ne zaki ajiye min kofi babu komai?" Ita uwar kuwa kamar wacce take tsoronsa, nan da nan ta miƙe daga inda take zaune tare da cewar, "Ban gane babu komai a ciki ba." Ta ƙariso inda kofin yake ta ga da gaske ne. Kamar wacce aka tunkuɗo ta waje, ta wani uban tsalle ta duro tsakar gida tare da cewa, "Yau za a yi bura uba a gidan nan, a'uzu billahi." Alhamdulillah, to ba da ni za a yi wannan ba. Duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na ɗaya. Sai mu je zuwa babi na biyu a littafi na ɗayan domin zai yadda za ta kaya, kuma babi na ƙarshe. Kada dai ku manta, dama mun mai da labarin namu babi biyu, haka zalika mu rage yawan labari saboda wasu dalilai, da fatan za a fahimce mu kuma a yi mana uzuri. Mu je zuwa babi na biyun kuma babi na ƙarshe a littafi na ɗaya, ‘ya'ya mata. Lallai kam yau za a yi bura uba a gidan nan yasin wallahi. Wannan ma ai iskanci ne, an min sau ɗaya, an min sau biyu na yi shiru, shine za a ci gaba ko? To yau kam wallahi da sake, in banda iskanci mutum ya haifi barayi a gida, tun ana sace mana abinci ɗanye, yanzu an dawo har dafaffe ma ba za a bar mana shi ba. Kamar wacce aka hurgo ta daga ɗaki ta ce, "Ke yaya, wai da wa kike ne? Na ga kin tsaya a ƙofar ɗakina kina ta zage-zage," cewar Ladidi. Lami ta ce, "Oho, kenan dama kina jira ne in ce da ke nake yi? To Ladidi, da ke nake yi." A fusace Ladidi ta yau kanta ta ce, "To ya ishe ki haka yaya, wallahi yaya ina gaya miki, idan kina yi wa yara na shari a gidan nan, za mu sa kafar wando ɗaya da ke fa wallahi." Amadu wanda tuntuni yake gefe yake kallon su ya ce, "Idan kun gama faɗin kimin magana a waje." Kan shi tsaye kawai ya wuce waje abin shi. Kaga irin ta ko yaro ko kishin uwar shi baya yi, cewar Ladidi. Ke akan naki yaran suna kishin ki ne ko me? Waye ya kai yaran ki ma baɗala a gari? Ammi ce ta fito ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, ku bar faɗan nan mana, ku daina tone-tone wa 'ya'yanku haka, bai dace ba. Wanda kuke faɗa domin shi fa ya ce ya haƙura, ya haƙura da kunun ya fice. Ku yi haƙuri mana." Ƙyale ni da ita Indo, wallahi sai dai in sai na yi maganinta, daidai da ita nake, tunda ta ce menene zaman gidan nan sai ya miki zafi. Ban taɓa baza mata halina ta gani ba ne, shi yasa take mai haka, cewar Ladidi. Ammi ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, ya isa haka." Jan hannun Lami ta yi tare da cewa, "Dan Allah ya ke ma ki koma ɗakin ki." Har ta kai ta ɗaki ta ajiye ta, ta bata haƙuri, ta koma ta ba wa Ladidi ma haƙuri. Duk suka koma ɗaki, amma bakin su bai yi shiru ba. Can sai saka wa juna magana suke daga ɗaki. Faɗa dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har rana ta yi ana ta abu ɗaya. Mai girki ma bata tashi ta dafa musu abincin rana ba. Da sallama mu kuma muka shigo gida, tun daga ƙofar gida muke jin hayaniyar Lami da Ladidi. Muka ce, "To fa yau kan fa ana yin ta kenan." Ni ce kan gaba kasancewar na kwaso yunwa. Jaka kawai na ajiye na nufi kicin domin ɗauko mana abinci, inda na gama komai, na gama ƙudurtawa a raina cewa ko abincin waye ya ɗaukowa zan yi na ci. Ina shiga kicin na ga wayan, to murhu ma babu, ko wuta ba a kunna mata ba, babu wani alamar an hura wuta ma a gun. Ashir na suke daga cikin kicin ɗin tare da fito a tsakar gida a fusace. "Yau wace mata ce da girki a gidan nan da bata dafa mana abinci ba? To ni fa wallahi kun ishe ni, zan yi muku mugu rashin mutunci a gidan nan. Daga yau a ce an yi girki ban damu, sai gobe a ce ba a yi girki ba, to wallahi za mu zuba ne da ku a gidan nan. Wannan ai iskancin banza ne, me amfanin ku? Ku ba matan gidan ba ne? Ko an ce muku nan gidan da za ku zo ku zauna ne? Banda ma iskanci, kuna gida, ku ba matan gidan ba ne? Ko kuma an ce muku nan gidan mazajenmu ne da ba za a yi mana girki ba har sai an jira mun dawo daga makaranta kafin mu yi? Mutum ya dawo da yunwa sannan a ce wai ba a yi abinci ba. To wallahi wallahi da sake, duk wacce take da girki a gidan nan ba ta yi girki ba ko?" A fusace Lami ta miƙe daga wankin da take yi, inda ta taro ta tare da cewar, "To uban wani uban ne ya saka ki a makaranta, balle kuma a damu da kin dawo daga makaranta da yunwa? Ina ruwanmu da makarantar ki? Makarantar banza, makarantar wofi. Ina ruwanmu da makarantar taki? Ni ce ko?
Na ce eh, da yake baki san darajar makaranta ba, ai dama zaki ce haka. Adda Maryam ne ta zo ta riƙe hannuna tana jana tare da cewar, Kairat, ni kan wai sa'ar ki ce da zaki zauna kina magana da ita? Ni ko cewa nake ki ƙyale ni in ci ubanta tukunna. Iskancin sunan yana ƙara yawa ne a gidan nan. Za su yi wa uwarmu su yi mana ne? Ba za su bar kowa ba. Ita kuwa Lami cewa take, ubanki shine daidai ni wallahi. Bari ya dawo da shi zan haɗa ki. Da daddare muna zaune ƙofar ɗakin mu muna ɓaran gyaɗa, kasancewar lokacin zafi ne. Babba ne a gaba, Lami na biye da shi suka shigo shashin mu ko sallama babu. Kaina ya nufo tare da cewa, to yar banzan yarinya. Wato ke kin fi kowa ko? Ki fita a idona na rufe, ba na son iskanci akan matana da kike sa'o'inki ne da zaki zo kina musu rashin kunya yanda ranke so. To wallahi kar ki yadda, kar ki yadda ni ma in saka ki a gaba na gaya miki. Yau kaga zancen banza, kaga illan 'ya'ya mata kenan. Da zaran sun fara balaga sai su riƙa ganin kamar kansu ɗaya ne da iyayensu. Hakan ne fa ya ƙaraci faɗin Salami na taya shi, babu wacce ta ce musu uffan agu. Kowa ya ci gaba da yin ɓaran gyaɗansa, sannan suka gama suka kwashi ƙuransu da borin kunyarsu suka yi gaba. Don ko su ɗin ma sun ji wani irin yanayi da suka ga babu wadda ya kula su a cikinmu. Wata ranar yammaci muna zaune mai matuƙar daɗi yayin da iska yake kaɗawa ta ko'ina, da alamu dai kamar ruwan sama ne zai sauko. A hankali na fito daga gida domin zuwa aikan Ammi wadda ta yi mini zuwa gidan mai unguwa don karɓo aika a gun Umma, wato amaryar mai unguwa. Umma ƙawar Ammi ne sosai, yaranta biyu a gidan mai gari. Ya Umar ne babba, yana makaranta a Futi da ke cikin Jimeta, yana ajin ƙarshe kenan, kuma shine saurayin Adda Fauzi wadda ake sa ran za ta ma aure shi, domin har ya kai goron tambayarsa. Sai kuma Hafsat da take ƙawata ce, ajinmu ɗaya a boko da Islamiyya, ƙawata ce sosai, duk garin nan an san mu tare. Yayin da uwar gidan mai gari kuma wato Asabe wacce ake kira da Goggo, yayar Lami ce, matar babban mu kenan. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita ko Goggo tana da yara bakwai a gidan mai gari, mata uku maza huɗu. Ina fitowa na ci karo da Adda Maryam da Uncle Aliyu suna zaune a dakalin gidanmu. Da fara'a na ƙarisa inda suke. Uncle Aliyu ƙofa ne wadda ya taɓa zuwa yin tifi daga Yola. Tun da ya zo ya koyar da su Adda Maryam shikenan ya maƙale mata, shi ma yanzu haka sadakinsa ma yana gida, jira kawai ake su yi waye. Da kuma ya Umar in suka kawo nasu sadakin sai aka sa rana ɗaya, domin Baffa ya ce a tare za a haɗa su da su Adda Fauziya. Cikin nutsuwa muka gaisa da shi, muka ɗan yi zolaya wadda muka saba, wadda yake da yake yana da son tsokana sosai, kuma mun dai saba da wasa da shi sosai. Sannan na yi wucewa ta zuwa inda na nufa. Ban yi tafiya mai nisa ba muka ci karo da Hafsa, ita ɗin ma ta fito aike za ta je za ta gida. Na ce a'a to ƙawata daga ina ne? Murmushi ta tare da kamo hannuna muka tafi. Na fito Umma, na karɓo mu Umma aike ne, yanzu kuwa nake tunani na biya ta gidanku, sai kuma gashi mun haɗu a nan. Na yi murmushi sannan na ce ni ma gidan naku na nufa, zan je wa Ammi aika ne. Cikin annashuwa ta ce to ai shikenan mu je. Ibiroro ne ya yi saurin shan gaban mu tare da cewar yauwa Kairat, kamar ko kin san ina son ganin ki wallahi. Hararen da na yi mishi ne sannan na ce kai bana son iskanci fa Ibiroro. In ma kana son gani na me zai hana ka zuwa gidanmu? Sai mun zo kan layi kafin nan zaka zo ka tare mu. Da sauri Hafsat ta ce ai shine fa neman ya sa ma a rena mu. Tsaki muka ja tare sannan na kama hannunta muka shige ciki. Tsayawa yayi yana kallon mu sannan ya ce kai Kairat da Hafsi akwai rigima. A hankali muka doshi ƙofar gidan su Hafsi. Wata farar mota na gani a ajiye a gun, haɗaɗɗiya na gani na faɗa. Ga mutane nan a gun. A hankali na ce Hafsi, kar dai mai unguwa ya yi baƙi ne. Hafsi ta ce da alama kam, mu dai ƙarisa mu gani. A hankali a hankali muka ƙariso ƙofar mai gari. Mun ci sa'a kuwa kafin ma mu iso mutanen sun shigo falon mai gari. Cikin sauri muka shige zauren domin kar mu haɗu da kowa. Muna shiga muka yi kicibis da Aisha da Hauwa a cikin zaure. Aisha da Hauwa ‘ya'yan Goggo ne, wato uwar gidan mai gari. Suna zaune ne tare da wani matashin saurayi zai kai kimanin shekara 28 ko kuma da 9. Ba fari ba ne kuma ba baki ba ne, za dai mu iya kiran shi da chocolate color. Kyakkyawa ne da shi, ga hanci har baki. Wani kwantaccen saje mai kyau da ya kwanta lub-lub a gefen fuskarsa, ga baƙin Ga baƙin shin nan madaidaici ne, gashin kuma baƙi ne, yana zaune akan fuskan nan nashi ba magana kam. An shimfiɗa musu ƙatuwar darduma, ga kulolin abinci a gabansa. Aisha tana gefensa ta damansa, yayin da Hauwa ke gefe ta hagu tana ɗiban abinci a plate ɗin nan. Daradaran idanunsa fararen nan ne ya ɗago su ya kalle mu da su tare da sakar mana wata lallausan murmushi. Da sauri Hafsu ta ce, "La barista Sadiq, ka ga yayanmu kuma, ka ga yayanmu kuma. Barista, yaushe ka zo ya Sadiq?" Shi ma da farin cikin ganin ta yace, "A'a, ba yawo kika tafi ba tun shekaran jiya. Na gaya wa Hauwa ta gaya miki cewa ina zuwa, amma kika kama hanya kika tafi yawo. Sai na kama ki na kulle ki a kotu ai." Dariya muka yi dukanmu, saɓanin Hauwa da Aisha da suka haɗa fuska kamar ba su gun ɗin. Hafsi ta ce, "La wallahi ya Sadiq, ni bata gaya min komai ba, ban san zaka zo ba wallahi." A hankali ya juya kalli Hauwa sannan ya ce, "Ba na ce ki gaya mata zan zo ba?" Kada idon ta yi tare da cewar, "Na mance ne." Bai ce komai bai sa hannu ya juya ya ɗan zolaye Hafsu, suka ɗan yi dariya. Murmushi ne tare da risinawa cikin sanyin murya na ce, "Ina wuni?" Sai a lokacin ya ankara ashe da wata agun. A hankali shi ma ya mata murmushi sannan ya ce, "Lafiya ƙalau." Hannuna ta riƙe tare da cewar, "Bari mu shige ciki ya Sadiq." Shiru ta ji bai amsa ba. Da sauri su suka kalli inda yake, suka ga ashe ma Kairat yake kallo. Ita kuwa Kairat idan tana ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Mai mata maganar ta sake, sai da ta sake sannan ya ankara. To kawai ya ce. Hafsu ta ce, "To." Sannan ta ja hannuna muka wuce ciki. Kai tsaye muka shige ɗakin Umma. Ba ta ɗaki, don haka muka samu bakin gado muka zauna. A hankali na ce, "Kai ƙawata, wannan waye ne haka?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ɗan yayan mai gari ne wanda suke zaune a Abuja." Da sauri na ce, "Oh, wadda kike zuwa hutu gurin su nan?" Eh, ta ce mini tare da cewa ai ya tafi makaranta ne ƙasar waje ma, shi yasa baya zuwa, amma da za ki san shi. Na ce mata, "Ayya, to shikenan, yayi kyau. Yanzu ya gama ne?" Ta ce, "Eh, ya fara aiki ma. Baki ji na ce mai barista ba? Ai law ya karanta." Kada ka faɗa ta nai sannan na ce, "To me yasa na ga su Hauwa sai hararan mu suke tunda muka tsaya a gun? Kin san ni bana ɗaukar wannan renin ne." Dan dariya kawai Hafsat ta yi tare da cewa, "Kar ki damu ƙawata, wai son shi suke a haka shine ba su son kowace budurwa ta yi mishi magana, saboda sun ga muna wasa da dariya da shi shine suke kishi da ni." Da sauri na dafe ƙirji tare da cewa, "Dukansu kuma? To wai wace ce za ta haƙura, wace ce ba za ta haƙura ba kenan? Kada fa faɗa ya tashi." Hafsi ta ɗan juya kai tare da cewa shi fa duk bai ma san suna yi ba, kuma su in ma suna kishi da junansu da kika gansu nan a kan shi. Shi yasa kika ga ban fiye shiga harkarsa ba ma. Kin san ba wai ina son raini ba ne, balle wata yarinya ta ga ina mai shishigi ta ɗauka ne ma san shi nake yi irin su. Ni tsakanina da shi yan uwantaka ne kawai, amma in ba don haka ba babu komai. Kuma kin san menene ya ɗaga musu hankali? Na ce a'a. Hafsi tana kallo na kallon mamaki da ya miki. Yanzu ba komai ba ne damuwarsu, kallon da ya miki nan ne. Yanzu zaki ga sun ɗauki kishi da ke, suna gaba da ke. Zaro ido ne tare da dafa ƙirji na ce, "Ni ɗin kuma?" Zaro ido ni ma hakan ne in ce ni. Ta ce, "Ƙwarai kuwa," alamar eh. Sannan ta ce, "Tab, ni kuma kin san ba wai na iya gaba ba ne ko? To sai dai na fito fili in faɗa musu. To ni ɗin ma menene zai sa a haɗa ni da su? Ko me zai haɗa ni a haɗa da ni? Na farko ni ban ma san shi ba, hasali ma yau ne na taɓa ganin shi." Murmushi Hafsat ta yi tare da dafa kafaɗuna sannan ta ce, "Kwantar da hankalinki ƙawata, na ga hankalinki ya tashi. In ma suka yi gaba da ke, ai ba sai kin kula su ba, kafin ma za ki san suna yi. Kuma ina ma mai roƙo Allah ma ya sa ya ce yana son ki, na ga yadda za su yi. Wallahi ba ƙaramin daɗi zan ji da farin ciki ba." Tsaki na ja tare da miƙewa daga gadon sannan na ce, "Allah sauwaƙe. Ni kuma idan ya ce yana so na, sai in so shi kenan. Allah ma ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye in haɗa kishi da jinin Lami. Yanzu ma yaya muke kayawa da ita a gida, balle kuma a je na auri wanda ‘yarsu take so, ai sai abin ya fi haka." Miƙewa Hafsat ta yi tare da cewa, "To sai menene? Wallahi babu komai. Duk wanda ya nema shi ya yake so. Dan sun yi kishi da ke, ai sai ka kai ake yi da kai.
Da Allah mu bar wannan magana kan raina ya ɓaci, mu je kawai ki raka ni gun Umma na karɓi saƙon da zan karɓa na koma gida. Murmushi Hafsat ta yi tare da cewa, daɗi na da ke ƙawata saurin fushi wallahi. To yanzu me abin fushi ana? Baki na murguɗo tare da cewar ni ma ban sani ba, ni dai ki tashi ki raka ni gunta. Miƙewa ta yi tare da cewar, to mu je kar ki cinye ni. A lokacin muka tadda ta, na rusuna na gaida ta, sannan ta bani aikin ba tare da ma na tambaya ba muka juya muka nufi zaure. A gun muka sake tadda su, fuska ta a haɗe sannan ido na a ƙasa, na sa kai zan wuce da sauri ya ce, ha haba ƙanwata, shikenan sai tafiya? Murmushi Hafsat ta yi tare da cewa, eh, zan raka ta ne ma. A hankali ya ce, to shikenan, sai an jima baƙuwa. Ko in ban ce ba na yi gaba na yi tafiya ta. Kamo hannuna Hafsat ta yi sannan ta ce, ana miki magana. Murmushin da bai kai zuci ba na yi sannan na ce, na'am. Cikin sassanyen murya ta ce, magana fa ake miki. Sannan na ɗago, ya sunanta? Hafsat ta ce, sunanta Kairiya. Ya ce, wow, suna mai daɗi kuwa, ya yi kama da fuskarta. Da sauri Hauwa ta ɗaga kai ta kalle ni, ta ga shi ko a jikin shi sai ma murmushi da yake yi mai kyau da ƙwarjini a fuskarta wadda yake yi. Nan da nan ta ji wani gululun bakin ciki ya tsaya mata a rai, shi ko sai kallon kyakkyawan fuskar Kairat yake yi. A fusace Hauwa ta miƙe ta yi gida, dukansu suka bi ta da kallo. Sannan Hafsat ta ja hannuna ta ce masa, barista, to bari raka ta, sauri take. A hankali ya ce, to a dawo lafiya ƙanwata. Murmushi ta masa sannan muka fice baki ɗaya. Suna fita kuwa na ce, kin ga kin jawo min raini ko za ki sa yarinya ta rena ni a banza a wofi. Ni kuwa dai kin san zan ci mata mutunci, ni ba ni a banza ma babu ruwana, nakan yi faɗa bare kuma ya shafe ni. Ajiyar zuciya Hafsat ta yi tare da cewa, kwantar da hankalinki ƙawata, babu abin da zai faru insha Allahu. Allah ya sa. Abin da nace kenan muka ci gaba da tafiyar mu har kusa da gida ta raka ni, sannan ta juya don komawa gida. Bayan kwana 2 da faruwar haka, ina cikin gida domin ɗaura abinci, kasancewar yau Amina ne ke da girki. Wacce ta yi sallama tare da shigowa ba tare da na kalli inda take ba na amsa mata, ita ma bata kalli inda nake ba ta yi gaba abinta. Ɗakin Lami ta nufa kai tsaye. Bayan kamar minti 15 da shiganta sai ga sunan sun fito a fusace. Lami ce a gaba, Hauwa tana biye da ita a baya. ‘Ya'ya mata kenan, littafi na ɗaya, babi na biyu, babi na ƙarshe. Yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe. Kamar tana biye da ita a baya suka fito. Na gan su sarai, amma sai na kau da kai na ci gaba da wanke-wanken da nake. Ke matsiya siya karya macijiya wacce ba ta ramin kanta sai wani, sai dai na wani. Yanzu dama ashe har kwantun naki ya kai ki fara bin samaruka ne, samarukan mutane ba za ki tsaya a ganki a ce ana so ba, sai dai ke ki gansu ke ki ce kina so. To a hirɗinki in dai barista Sadiq ne mu riga mun ɗauke shi mun ba wa ‘yarmu, sai dai ki yi haƙuri ki nemi naki, amma wannan kam ya miki nesa. Hauwa ta ce, in gaya miki Umma, kin ga wani irin kallon da ta masa har da wani cin kwalliya ta zo, kuma wannan munafurci ne. Wannan wancan munafukar ce Hafsat ɗin nan ne ta gaya mata. Suka haɗa baki suka je. Lami ta ce, ita ma Hafsan ɗin zan je har gida in tadda ta, yana ci mata mutunci. Ladidi ce ta fito ta dadda su a gun, sannan ta ce, ya ke da waye ne kike tun ɗazu nake jin hayaniyar ku? Lami ta ce, ha, ni da wannan yar ku ni kan mana da ita nake. Ladidi ta ce, wacce kenan? Lami ta ce, Kairiya mana. Nan da nan na ɗago tare da cewa, wacce Kairiyan kike faɗi ne? A fusace ta ce, ke nake faɗi Kairiya, da ke nake yi, akwai abin da zaki min ne? Cikin gadara na ce, au, wai dama da ne kuke ne? Ai ban ma sani ba, na ɗauka fa ciwon ku ne ya tashi shine kuka zo kuke ta wannan abin, kuke haushe kaman karnuka. To ina jin ku yanzu, za ku iya maimaita abin da kuka faɗa, domin kuwa ni ban ji shi ba, saboda na ɗauka ba da ni kuke ba, shi yasa ban mai da hankali ga bayanin ku ba. To amma yanzu tunda kun ce da Kairiya ne kuke yi, ina sauraron ku, kowa ta faɗi albarkacin bakinta. In kuma na ba da amsa ne ina daidai, sai in ba da amsa ga maganar ku. Kowa ta faɗi nata, ina sauraron ku. Hauwa ta kalli Ladidi, abin sai mamaki yake ba su ba kaɗan ba, wato irin rainin hankalin da Kairat ke shirin yi musu. Kusan minti nawa biyar a kanta suna magana, sannan cikin sanyin murya na ce, to shikenan, tunda ba ku da abin faɗa Sai ku bani guri, ina da abin yi. Bokitin wanke-wanke na na ɗauka tare da jahi zafi na na nufi waje domin kai markaɗen wake. Wani mahaukacin dariya Ladidi ta sake tare da tafa hannu, har ƙasa sai da ta zauna saboda dariya. Su Adda Maryam da suke wanki a gefe su ma dariya suke. Nan da nan Lami kuwa ranta ya mugun ɓaci, faɗa ya koma kan Ladidi, zage-zage da suka rinƙa yi ta ko'ina. Duk wanda ke gun sai da ya karɓi rabon zaginsa. Daga abin da ta ga abin ba na yi ba ne kawai, ta ga kowa in za ta zage shi sai su kwashe mata da dariya. Allah sarki, sun mai da ita mahaukaciya. Kawai ta ja hannun Hauwa wanda ta tsaya kamar gunki, ta rasa abin faɗa, suka yi waje abinsu. Inda nema kuwa na tattara ko matsayina duka duka nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya. To shi kenan, duka duka a nan zan huta. Mu je zuwa littafi na biyu, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan shi, babu jinkiri ko ɓata lokaci. Ku nema domin jin cikakken labarin 'ya'ya mata. Mai nishaɗantar da ku ke muku fatan alkhairi, a huta lafiya.